Wa qisaril ajali, babin da yake magana akan ambaton mutuwa, wa qisaril ajali, da kuma gajartan ajalin dan adam. Wato dan adam ajalinsa bai taka kara ya karya ba, ko da wa qisaril amal ne ko aha, wa qisaril amali, da kuma gajarta guri, gajarta guri, yadda dan adam zai gajarce gurinsa, ko wa qasril amali, da dan adam ya gajarta gurinsa. An gane ko? Zikrul maut, ambatan mutuwa, wa qasril amali, da kuma gajarta guri. Dan adam kar ya zama mai dogon guri cewa sai na yi kaza, sai na yi kaza. Wannan zai shagaltar da shi daga abin da yake mai muhimmanci, wato shine lahirarsa da zaman kabarinsa da tsayawansa a gaban Allah ranar tashin kiyama. Qala Allah ta'ala: kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ubangiji ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa, babu wata ran da ba za ta ɗanɗani mutuwa ba. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, sanadai za a cika muku ladaddakin ku ne a ranar tashin kiyama. Da haka fa man zuhziha anin nar, duk wanda aka nesantar da shi daga wuta, wa udkhila aljanna, kuma aka shigar da shi gidan aljanna, faqad faz, hakika ya rabota. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace ba face waɗansu kayan alatu na rudi. Lafazin almata yana nufin kayan alatu, sawa'un wanda suka shafi sawa ko wanda suka shafi ajiya a gida, kayan jin daɗi, kayan morewa shine mata. Da haka aka siffanta mace da cewa mata. An gane ku? Dan manzon Allah ya ce ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Duniya gaba ɗayan ta kayayyaki ne na morewa, kayayyaki ne na jin daɗi, amma mafi alkhairin kayan jin daɗin duniya gaba ɗayan su mace saliha, mace ta gari, wanda in ka umarce ta ta bi, in ka hane ta ta hannu, in ka kalle ta ka yi farin ciki, in baka nan ta tsare kanta, ta tsare dukiyarka. Manzo Allah ce duk a cikin kayan duniya ba abin da yafi wannan daɗi, ba abin da yafi wannan morewa. To da haka lafazin mata na nufin dukan wani abu da dan adam ke buƙata na jin daɗi a rayuwarsa. To sai Allah ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace ba face kayayyaki na rudi waɗanda ba su da tabbacin da ba sa dawwama. Wa qala ta'ala: wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ubangiji ta'ala ce babu ran da ta san maza taksibu gada, mai za ta yi tsururinsa gobe. Ba wanda ya san gobe da mai da mai zai aikata, amma kowa yana da abin da yake tsammanin zai aikata, amma ba da tabbacin cewa wannan din shine zai yi, ba ƙari ba rage, ko kuma shin zai iya yi din ko ba zai iya yi ba. Shine wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Babu wata rai da ta san a wace ƙasa za ta mutu, ba wanda ya san garin da zai mutu. Shin zai mutu ne a garin mahaifarsa inda yake zaune, ko zai mutu a wani gari? Zai mutu ne a wajen fatauci? Zai mutu ne a kan hanya? Babu wanda ya san inda zai mutu. To da haka sai malamai suka ce bid'a ne mutum ya gina kansa kabari kafin ya mutu, tunda bai san a ina zai mutu ba. Domin idan ka gina kabarinka a Kano, kuma sai ka je ka mutu a Abuja, ko ka mutu a China, ko ka mutu a Hong Kong, ko ka mutu a cikin teku, ko ka mutu a wani wuri, kaga me amfani wannan ramin? Wato baya nuna alama ta takawa wai mutum ya gina kansa kabari. Abin da yake nuna alamar takawa, salloli guda biyar akan lokacin su, fitar da zakar dukiya, tsare haƙƙin dukkan ma'abucin haƙƙi, sauke wajibin dukkan ma'abucin wajibi a kanka, mu'amalantar mutane kyakkyawar mu'amala bayan ka mu'amalanci Ubangijinka mafi kyawun mu'amala. Wannan shine abin da yake nuna eh wannan mai takawa ne. Amma dan mutum ya ɗauki likafani ya ajiye, ya ce ga likafani na, dan mutum ya ɗauko makara ya ce ga makarata, dan mutum ya haƙa rami ya ce a nan za ku sani, wannan baya nuna takawa. Hasali ma bid'a ne, wato haƙa rami din ko ajiye makara din. Har gara likafani wannan sayyidina Abubakar ya ware wani tsohon riga ya ce idan ya mutu a masa likafani da ta ba da wasiya. Aka ce ka samu sabo mana, sai ya ce innal hayya ahaqqu bil jadid. Yace ai raye shi ke buƙatar sabon tufafi, ni kan ko wannan kuka sa mun ya wadatar. Mutumin da yake matacce me kuma za a ce sai sabo dole. To kaga wannan aikin sayyidina Abubakar Siddiq ya nuna mutum na iya yin wannan, yayi wasici da cewa ga likafaninsa, wannan bai laifi ba idan mutum ya yi haka. Amma ko da hakan yayi baya nuna alamar takawa karara, sai an lura da ayyukan mutum da mu'amalolinsa na rayuwa.
An gane ku? Wa qala ta'ala fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ubangiji ta'ala ce idan ajalin su ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a yi musu jinkirin sa'a ɗaya ba, wa la yastaqdimun, ba kuma za a gabatar musu da sa'a ɗaya ba. Abin nufi, idan mutum Allah ya kaddara zai mutu ƙarfe 7 na safe, to ba za a karɓi rayuwarsa ba 7:05 ko da kwata ko da rabi, ba za a yi masa wannan jinkirin ba. Sannan ba za a karɓi rayuwarsa ba 7 saura kwata ko saura minti 10 ko saura minti 5. Daidai wannan lokacin da Allah ya kaddara ya tsara, a daidai wannan lokacin za a karɓi ran mutum, babu jinkiri babu gaggawa. Shine la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum, kada ku bari dukiyoyinku su shagaltar da ku, wala auladukum, kada ku bari ƴaƴanku su shagaltar da ku an zikirillahi, daga zikirin Allah ta'ala. Lafazin zikirillahi a nan gurin ya shafi dukkan ayyuka na da'a, wajibansu da mustahabbansu, duk suna shiga cikin ma'anar zikirullahi a nan gurin. Kar ku bari ƴaƴa ta shagaltar da ku ga barin ambaton Ubangiji. Wa man yaf'al zalik, dukkan wanda ya aikata haka, ma'ana ya bari dukiyarsa ta shagaltar da shi wajen tattalinta da kula da ita, bai tsayar da sallah daidai ba, bai fitar da haƙƙin Allah daidai ba, wajen kula da 'ya'ya da biya musu bukatunsu, suka sa ya saba ma Ubangiji, ya kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ansa bukatan 'ya'yansa, ya kasa ɗora su akan tafarki na gari dan yana son su, baya son yayi musu faɗa kan ransa ya ɓaci, shine wa man yaf'al zalik, wanda duk ya aikata haka, fa ulaika humul khasirun, wannan kan suna cikin hasararru. Wa anfiqu mimma razaqnakum, ku kashe irin abin da muka baku, muka arzuta ku da shi na dukiya, ku ciyar daga abin da muka arzuta ku da shi na dukiya, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun kafin mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin ku. Fa yaqula, sai ya riƙa cewa rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani ila ajalin qarib, ina ma kai mun jinkiri zuwa ga wani ɗan lokaci, a ƙara mun minti 5 ko 10 in samu ko wasiya in yi, in ma ban samu damar in bayar da kaina ba, fa asaddaqa, in samu in yi sadaka, wa akun min salihin, in zama cikin salihai. Dan adam zai riƙa gorin haka. Duk mutumin da ya rowa da dukiya, lokacin da mutuwa ta zo masa zai rinka bukatan ƙari na minti 5 ko awa 1 dan ya samu ya maza ya sadaukar da dukiyar gaba ɗaya ya samu lada. Amma Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah ba zai taɓa yi wa ɗan adam jinkiri ba lokacin da ajali ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun, Ubangiji mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Waɗannan ayoyi duk suna labarta mana mutuwa, suna jinjina mana cewa fa gaske ce mutuwa, sannan babu jinkiri idan lokacin ta yayi. Wa qala ta'ala hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون إلى قوله كم لبستم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Wato ayoyi ne a jere cikin suratu al-mu'minun, kad aflaha al-mu'minun. Ubangiji ta ce hatta idza jaa ahadukum al-maut, har ya zuwa lokacin da mutuwa za ta zake wa ɗaya daga cikin su, wato su mutane, musamman mutanen da suka kangare ma Allah ba su bi shi ba. Qala, sai ka je yana cewa rabbirji'un, ya Ubangiji a maishe ni duniya, a dawo mun da numfashina, a dawo mun da raina, in samu in yi imani mai kyau, in yi kyawawan ayyuka. Shine rabbirji'un, ya ce ya Ubangiji a dawo mun da raina.
Anan malamai suke cewa dan me zai ce rabbi sannan ya ce irji'un, ya Ubangiji ku dawo min da raina, dan lafazin irji'un na nufin ku dawo min da raina. Ina fata an fahimta. To shine waɗansu malamai suka ce ma'anarsa wato irji'ini irji'ini irji'ini, a dawo min da raina, a dawo min da raina, a dawo min da raina. Tunda ya maimaita har sau uku sai aka bashi ma'anar mai ma'anar jam'i, shine aka ce irji'un. Asalin kalmar kenan irji'ini irji'ini irji'ini, wato sai aka yi amfani da jam'in dan ya wakilci waccan, ba sai an maimaita irji'ini irji'ini har sau uku ko sama da haka da zai faɗa ba. Asalin kalmar kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, lafazin irji'un da mala'iku yake magana, cewa ku dawo min da raina, ya ku mala'ikun da kuka zo zare rai, ku dawo min da shi, ku sake busa rai a cikin jiki in koma duniya in gyara aikina. Kalmar rabbi da ya ambata a nan ya yi tawassuli ne da sunan Allah. Ya Ubangiji, ya ku mala'iku, ina haɗa ku da sunan Ubangiji, ku dawo min da raina. Kamar ya tawassalu ila mala'ikati bismillahi ta'ala, kan cewa su dawo masa da ransa. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Shine zai ce rabbi irji'un la'alli a'malu salihan, mai yiwa in je in aikata wani aiki na gari, fi ma taraktu, cikin abin da na bari a baya da ban yi ba. Allah ce kalla, ba haka lamarin yake ba. Innaha kalimatun huwa qailuha, wannan kalma ce da ya faɗe ta shi haka ya ga dama ya kamata ya faɗa, amma ko da an mayar da shi gidan duniya ba zai gyara ba. Kalimatu ko kalma ce da ya furta ta da baka, amma ba ta da tasiri a zahiri, ma'ana inda za a mayar da shi din ma ba zai gyara ba. Daidai da faɗin Allah ta'ala, walau ruddu la'adu liman huwa an wa innahum lakadibun. In ma da za a mayar da su duniya din, za su sake komawa su aikata abin da aka hane su. Maganan nan da suka faɗa yanzu ƙarya suke yi. Shine innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Wa min wara'ihim, daga bayan su, ko kace daga gaban shi, wato bayan mutuwa abin da ke biyo baya, barzakhun shine zama na barzakhu, ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar da za a tayar da mutane gaba ɗaya. Albarzakh wata madakata ce da ake dakatar da rayukan mummunai da na kafirai. An mutu amma ba a riga an je lahira ba, to wannan shine barzakh. Wato dama barzakh din a larabce wato kamar wani shamaki, wani shamaki da ya sha makance su daga duniya, sannan kuma ya sha makance su daga ina? Lahira. Sai zanto suna wata matsaya wadda ita ba duniya bace, ita kuma ba lahira bace ba. Domin lafazin barzakh shine shamaki kamar da na faɗa. Allah ce bainahuma barzakhun la yabghiyan, a tsakankanin tekun guda biyu akwai barzakh, wato wani shamakin da ba sa haɗuwa da juna. To shine Allah ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawm yub'asun. Wato kenan dukkan mutanen da suka mutu tun daga farkon duniya zuwa yau ba wanda ya je lahira har yanzu, dukkan su suna barzakh. An gane ku? Domin lahira gaba ɗaya za a je ta, busa ɗaya za a yi kowa ya tashi. Fa innama hiya zajratun wahida fa idahum bisahira, wato busa ɗaya za a yi kowa sai tashi, kaga lokaci guda za a isa kenan. Allah ce wa min wara'ihim, daga bayan su su mutane bayan sun mutu, barzakhun, akwai rayuwa ta barzakhu da za su zauna a cikin ta, ila yawmi yub'athuna, har ya zuwa ranar da za a tashe su. Fa idza nufiqa fi sur, idan aka yi busa a cikin ƙaho, busar da kowa zai tashi din, fala ansaba bainahum yawma idhin, babu wata dangantaka mai amfani a tsakaninsu yawma idhin a wannan yini, wala yatasaaluna, ba ma za su tuntuɓi juna ba. Wani me kake ciki, wani kana bukatan taimako na, kana bukatan alfarma, kana bukatan agaji, ba ma za su tuntuɓi juna ba. Ubangiji a nan ya ce fala an saba bainahum, ba wata dangantaka a tsakaninsu. A wata ayar ya tabbatar da dangantaka, tunda ya ce yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Nan ya tabbatar da al'ukhuwa, ya tabbatar da albunuwa, ya tabbatar da al'ubuwa, ya tabbatar da al'umuma, wanda dukkan waɗannan dangantaka ce. Kasancewar wane baban wane, wane dan wane, wance mahaifiyar su wane, wane kanan wane ko wansa, gashi Allah ya tabbatar da dangantaka nan. A can ko ya ce babu. To sai malamai suka ce ba wai babu dangantaka ba ne tsakanin mutane, a'a, babu dangantakar da za ta yi tasiri a tsakanin mutane. A nan gidan duniya haifayya na tasiri, yan uwantaka wane wan wane ko kanan wane na tasiri wajen wanan ya sauƙaƙa wa wane ko ya taimaka masa ko ya tallafa masa Amma a lahira wannan dangantakar ba ta da tasiri. Ashe da ita da babu duk ya zama mai ɗaya, domin abu samuwarsa shine yayi tasiri, amma gashi ba ya da tasiri, to ai kaga ba ya da amfani. Shine Allah yake nufi fala an saba bainahum. Ba wai babu haifayya ba, a'a, kowa zai ga babansa kuma ya gane babansa ne, uwa za ta ga ɗa ta gane ɗanta ne, shi ma ya gane mahaifiyarsa ce, dan uwa zai ga dan uwa ya gane dan uwansa ne, amma babu wani tasiri da wannan yan uwantakar za ta yi a ranar tashin kiyama sai ga wanda suka je da imani. Shine fala an saba bainahum yawma idhin. Sannan wala yatasaaluna, ba za su tuntuɓi juna ba. A wani wurin Ubangiji subhanahu wataala ya nuna za su tuntuɓi juna, aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun. To sai malamai suka ce kiyama mawaqif ne, wurare ne daban-daban. Akwai inda ba za a iya magana ba, akwai inda za a yi magana, akwai inda mutum zai iya yin ƙarya, akwai inda dole ya faɗi komai da komai da ya sani. Abin da ya na barna dole shi zai yi bayani da kansa. Balal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Dan adam dole ya bayanin komai da komai. Wala yaktumuna Allah haditha, ba abin da zai koyewa Allah na zance sai ya bayyana komai da komai. Yau mutubala sara'ir kenan, ranar da za a yi fallasa. To kaga ai tare da haka waɗansu ayoyin sun zo suna cewa a'a, ranar tashin kiyama din sun malam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Za su rinka rantsuwa wallahi Allah ba mu yi shirka ba, wallahi ba mu yi shirka ba. A can ko ya ce la yaktumuna Allah hadisa, ba cin karo ayoyin su kai ba. Akwai inda za su ɗauka abin kila in suka je suka yi rantsuwa kuma suka yi ƙarya za su fita, sai su je su rantsa su yi ƙarya su ga kuma ba za ta fita ba, su to bari dai mu yi bayanin yadda gaskiya take. Kaga mawqif ne daban-daban, ayoyin ba wai cin karo da juna suke ba, kowace aya tana ba da bayanin wani ɓangare cikin ɓangarorin, tun da ranar tashin kiyama rana ce mai girma, rana ce mai tsawo. Kana miqdaruhu 50,000 sana, kamar kididdigar shekaru 50 ne na rayuwar duniyar mutane, yini guda ɗaya a kiyama. To kaga ashe wato yini ne mai girma, ashe abubuwan da za su faru ɗazu ba su za su faru ba yanzu, ba su za su faru ba in an jima nan da waɗansu awanni. Da haka ayoyin ba sa cin karo da juna, ayoyin Alkur'ani, kamar yadda hadisai na manzon Allah ba sa cin karo da juna sallallahu alaihi wa alihi wasallam, matukar dukkanin su sahihai ne.
Makallahu, to kamar abotaka fa, mutum yana da aboki aka ce za
Haba malam, ana maganar haifayya ba za ta yi amfani ba kuma sai aboki yawan.
Misali wai kana da aboki wanda yake ba na gari ba ne, aka ce za ku tashi kai ko wani ne.
Yanzu fa wannan aya tana share dangantaka ne, ba ta da alaka da kai abin da kake faɗa. Muna maganar fala an saba bainahum, yanzu da mun an samu kaman fita daga cikin wannan, sai dai ka ajiye ta sai bayan mun kammala, dan ba ta da alaka da abin da muka faɗa. Ni ina ƙoƙarin haɗa mana kan ayoyi ne tsakanin aya da tace babu dangantaka da kuma wadda ta tabbatar da mai. Shikenan, na yi mana bayanin cewa abin da aya da ta babu dangantaka ba wai tana nufin babu dangantaka ba, tana nufin babu mai tasirin dangantaka. Shine dangantaka ta yi amfani babu wannan, shine abin da aya take nufi. Kaga shine abin da kawai nake so in ce a nan gurin. Fala an saba bainahum yawma idhin wala yatasaalun faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Dukkan wanda ma'aunansa suka yi nauyi, to irin waɗannan su ne waɗanda za su rabauta. Allah sa mu cikin su. Wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Waɗanda ma'aunansa kuma suka yi rauni ba su yi nauyi ba, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, to irin waɗannan su suka tabar da kawunan su fi domin labba na sama da na ƙasa ba su suke suturce haƙori ba, to sun riga sun ƙone kurmus, haƙorin kuma ya fito fili, shine kalihuna, babu kin gani, kaga cikin mune kenan. Allah ya tsare mu. Allah zai ce da su alam takun ayati tutla alaikum fa kuntum biha tukadzibun. Shin ayoyina ba su kasance ana karanta muku su ba, ko kuma kuka kasance kuna karetawa? A ce muku Allah ya ce kaza ku kareta, ku kareta da magana, ku kareta da aiki, ku yi izgili, ku yi dariya, ku buga kafa, kai ku rabu da wannan, idan ka biye musu ba za ka rayu ba ka more. Ba a faɗa muku wannan ba, ko kuma ba ku ce wannan ba, an karanta muku ayoyi kuka yi izgili, fa kuntum biha tukazibun. Malam ya shafe ya ce har ya zuwa faɗin Allah ta'ala kaza, bari mu bi su a yadda suke a jere cikin Alƙur'anin har mu je wajen kamla bistum din. Qalu sai su ce rabbana ghalabat alaina shiqwatuna, ya Ubangiji, wato hasaran mu ce ta rinjaye akan mu, rashin mutuncin mu ne yayi rinjaye akan mu, don shine shikwa, Ko ashaqawa ko ashiqwa ko ashaqa'u, dukkan sa yana nufin rashin arziki. Fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Lafazin ashaqi mutumin da rashin kirkin sa ya rinjaye a kansa. Sai ce galabat alana shiqwatuna. Ya Ubangiji, an karanta mana ayoyin, an yi fassara filla filla mun ji, amma rashin kirkin mu ne ya rinjaye a kanmu. Wa kunna qauman dallin, muka kasance mutane batattu, halakakku, muna ji muna gani. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Ya Ubangiji, fitar da mu daga cikin wuta, in har mun koma yin abin da ka samu to mun zama azzalimai, ba za mu ƙara ba. Haka mutane za su rinka faɗa lokacin da suke cikin wuta. Qala khsa'u fiha wa la tukallibun. Sai Ubangiji ya ce ku kaskanta a cikin ta, kar ku sake mun magana. To kaga nau'i ne na azaba a kama ka a daure ka, nau'i ne na azaba a dake ka. To kuma abin da zai dorin takaici akan mutum shine kuma a hana ka magana. Idan ana dukan mutum yana ƙara, wannan ƙaran yana rage wani percentage, wani kaso cikin 100 na raɗaɗin koyaya idan ya yi ƙaran. Amma kuma a ce kar ka sake yin magana, to wannan nau'i ne na hukuma na daban. Ihsa'u fiha, ku kaskanta a cikin wuta, wala tukallimun, kar ku sake yin magana. Innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna. Ai akwai wani kaso cikin bayina waɗanda kuka rayu da su a zamaninku, suna cewa ya Ubangiji mun yi imani da kai, faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin, kai mana gafara, ka ji kanmu, kai ne fiyayyen mai jin kai. Fattakhastumuhum sikhriyan, sai kuka riƙe su a matsayin abin yi wa izgili da dariya, hatta an saukum zikri, har suka mantar da ku zikirina. Ma'ana shagaltuwa da ya musu dariya da izgili ya mantar da ku ma ku riƙa zikirina, ku riƙa tana hukunce hukunce na, ku riƙa tana wajibai na ku aikata, ku tuna haram dan ku nesanta. San ma sai kuka ƙyale wannan. Wa kuntum minhum tadhakun, ko kasance kuna yi musu dariya, ku buga kafa ku tafa da juna, ku yi izgili in kun ji wanda yake ce muku kaza haramun ne, kaza bid'a ne, ku nesanta, kaza bai dace ba, kaza zalunci ne, dariya kuka mayar da abin, kuka mayar da shi wasa. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. A yau zan sakan ya musu hakurin da suka yi da juriyar da suka yi da zama da ku a lokacin ku. Lallai yau su ne masu rabauta a yau wannan yinin. Qala, sannan sai Ubangiji ya ce kam labistum fil ardi adada sinin, wai shekaru nawa kuka zauna a cikin ƙasa? Adadin shekaru nawa kuka zauna a cikin ƙasa a duniya, da yarintar da samartakar da karatun da sana'ar da aikin da mukamin da sarautar da jiniyar da komai da mutum ya samu na duniya, da kuɗi da 'ya'ya da mulki da sana'o'in da duk abin da mutum ya yi a duniya. Kam labistum fil ardi adada sinin, adadin shekaru na nawa ne kuka zauna cikin ƙasa a ban ƙasa? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm. Sai su ya Ubangiji, ai muna jin yini ɗaya muka yi, ko ma rabin yini, ko abin da bai kai rabin yini ba. Fas'al al'adin, amma ya Ubangiji tambayi masu lissafi, su ne mala'iku, su suke rubuce komai, suna lissafce komai, amma mu a iyakacin sanin mu muna tsammanin ko dai yini ko abin da bai kai yini ba. Qala, sai Ubangiji ya ce da su illa bistum illa qalilan, zaman da kuka yi dan kankane ne, amma dai maganar yini ba yini bace ba. Shekaru 60, shekaru 70, shekaru 80, shekarun mukami, shekaru 4, shekaru 8, shekaru 16, shekaru 20, shekaru 50 da mulki da mukami, shekarun kuɗi da wadata da mata da 'ya'ya da komai, shekarun da kuka yi ko da 60 ne, ko da 70 ne, ko da 80 ne, illa bistum illa qalilan, ba komai ba ne face dan kankani idan an kwatanta da kwanakin duniya gaba ɗayanta. Shekarun da ka ɗauka kaɗan ne, to ballantana a kwatanta da daɗewar lahira wadda ba ta da ƙarshe, kaga kwanakin ka na duniya ɗin kaɗan ne. A nan gurin duk mai hankali da yake cikin wahala sai aka ce ka zaɓi ɗaya, da a saka cikin daɗi na awa ɗaya ka ɗan more ka shakata ka huta, da a saka cikin daɗi na awa 10, mai hankali wanda zai zaɓa? Awa 10. Daɗin wata ɗaya da daɗi na dindindin har ya zuwa ka mutu, mai hankali wanne zai zaɓa, na ɗayan ko na biyu? Na biyun. To wannan faɗan kwatance ne kankane. To sai aka ce da daɗin duniya wanda yake farau ƙarau, da daɗin lahira wanda yake da farko amma baya da ƙarshe, Wanne ya kamata mutum ya zaba a matsayin sa na mai hankali? Lahira. Na duniya yana da farko, yana da ƙarshe. Zai iya yankewa, kuɗin su kare, mulkin ya kare, ka sauka daga mukamin, ko a cire ka ko a kore ka, ka zo ka zama ba haka ba. Nawa ne suka yi shugabanci a ƙasashen su suka kare a kurkuku? Nawa ne suka yi mulki aka ce su da kan mulki? Nawa ne yayi kuɗi, yayi kuɗi, ya ji daɗi, ya more, daga baya arzikin sai kare? To ba ma wannan ba, an ƙyale ka da mulkin, an ƙyale ka da kuɗin, an ƙyale ka da bayi da kuyangi da barori, duk kana da su ɗin. Amma Ubangiji subhanahu wataala ya zare lakar jikinka da ƙwarinka da kuzarinka dan shekarunka sun yi yawa. Shekaru 75, shekaru 80, ai ka san duk abin da kake jin daɗinsa lokacin da kake shekaru 30 zuwa 40, yayin da ka kai shekaru 70, 75 zuwa abin da ya sama, wannan abin zai canja. Ko abinci, ko abin sha, ko makwanci, ko mace, ko dukkan wani kayan morewa. Gashi a gabanka amma baya da gardin, baya da daɗin, baya da ɗanɗanan, dan ka samu canji a cikin jikinka. Yau da gobe ta kassara ka, ta yi lugu-lugu da kai, ba yadda ka iya. Kai kanka idan ka kalli fuskarka a lokacin da kake ado, ƙoƙari kake ka ga ya za ka yi ka rufe tamoji tamojin da fuskarka ta fara, ko ya za ka yi kwane-kwane da naɗe-naɗen kan goshinka da yadda kumatunka suka jumke haka, ya za ka yi fatar ta sake ka koma ɗan shekaru 32 ko da uku ko da huɗu ko da biyar. Amma ka riga ka san aikin gama ya riga ya gama, ba za ka koma wannan shekaru ba. Idan ka yunkura za ka tashi, sai ka ji gaba ɗaya nautocin jikinka, tun daga gwiwar hannu, gwiwar kafa, gaba ɗaya ba yadda suke ba ne, jijiyoyin sun fara ha'intar ka. Da kana yaro sun baka tabbas haka kake, ka buga kafa ka je inda ka ga dama, amma yanzu ka fara kwana biyu komai ya fara sake a jikinka. Dan Allah, a wannan lokacin ga kuɗi, ga mulki, ga mata, ga 'ya'ya, ga dukiya, ga komai, me ya amfanin su? To kuma kana ƙara kwana, kuma hakan yana ƙara kassara maka lafiyarka, tana ƙara lalacewa, tana ƙara zagonyewa. Wanda ke jin tsoron ka da yanzu ya daina jin tsoron ka, wanda ke ganin kwarjinin ka da ya daina ganin kwarjinin ka, wanda idan ya ganka ya ji ya razana, yanzu in ya ganka sai ya tsaki. In aka waye gari wata rana sai tofa ma yawo a fuska. To wannan shine ƙarshen kowane dan adam fa. Dan me kawai dan mutum ya samu mulki ko mukami sai ya rudu ko waɗansu su rudar da shi? Dan me dan mutum ya samu sarauta sai ya rudu ko ne rudar da shi? Dan me dan ka samu kuɗi ko ilimi ko karɓawa a tsakankanin jama'a ko taron mabiya sai mutum ya rudu ko ne rudar da shi? Da wani dalili, da wata hujja? Wani dalili kake da shi a gaban Ubangiji ranar tashin kiyama? Duk dan adam mai hankali ya kamata ya kalli wannan. Duk daɗin duniya fa shirme ne, wallahi tallahi zai yanke. Rudi ne da Allah ya ce mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Za a tambayi mutanen da suka ji daɗi suka more, kam labistum fil ardi adad sinin, su ce yini ɗaya muka yi, yini ɗaya muka yi. Yanzu ko wanda ya samu mukamin siyasa shekaru biyun nan, aka tambaye shi shekaru nawa kai kana yi, awa nawa kana yi, ya ce awa ɗaya ne, za a ce baya da hankali. Yace ai yau satin mu ɗaya, yau watan mu biyu, za a ce baya da hankali, ya tabu, a kai shi gidan mahaukata. To balantana wanda ya shekaru 30 akan mulki, shekaru 50 akan mulki, wanda ya samu kuɗi ya more, aka bashi abin nan, amma za a tambaye shi kam labistum fil ardi adad sinin, ya ce labisna yawman aw ba'da yawm fasal al adin. Allah ce illa labistum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Zaman da kuka yi dan kankani ne inda kuna da hankali, amma sai kuka rudi kanku kuna ganin zaman yana da tsawo. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan, shin kun yi tsammanin cewa kawai mun halicce ku dan wasa, ba dan manufa ba, ba dan bauta ba, ba dan me sakamako ba? Wa annakum ilaina la turja'un, kun yi tsammanin ba za ku dawo zuwa gare mu ba? Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fatala alaihim al amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Alam ya'ni lil ladina amanu, lokaci bai yi ba ga waɗanda suka yi da imani, an taksha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su kaskanta, su tsorata, su firgita don ambaton Ubangiji, wa ma nazala min alhaqi, saboda kuma abin da yake sauka na gaskiya daga wajen Ubangiji. Har yanzu zukatansu lokaci bai ba da zukatansu za su ji tsoron Allah, lokaci bai gaba ga mummunai. Ma'ana lokacin fa ya riga yayi, duk wanda kaga bai imanin ba to shikenan, ko duk wanda kaga zuciyar bata tsorata ba, imanin ne ba da ƙarfi ta tare da shi. An riga an yi hawa gangara ake. Yanzu dukkan wanda ya mulki Daga shekarar 1979 zuwa 1983, lokacin da sojoji suka kwaci mulki, shekaru hudun nan da aka yi da waɗansu wata 3, duk wanda ya mulki a wannan lokacin za a kwatanta shi da wanda ya yi shekara 6 yanzu yana mulki? Ba ɗaya ba ne ba. Shekara waccan hudun da wata 3 da wani yayi yana gwamna, wani yayi yana ɗan majalisa, wani yayi yana shugaban ƙasa, ba ta kwatantuwa da wanda ya shekara hudun farko yanzu kuma yayi shekara 2 da waɗansu watanni, wata 2 ko na makamancin haka, ba za su kwatantu ba. Don waccan shekara hudun wanda ya mulki a wannan lokacin ya yi mulki daidai lokacin mulki na da sauran daraja, ya yi mulki daidai lokacin akwai ƙarancin matsaloli, ya yi mulki daidai lokacin akwai kaza da kaza, zai riƙa ji ba dama ne shi. Amma a yanzu waye yake jin daɗi tsakanin mai mulki da wanda yake mara mulki? Idan ka samu talaka yana jin cewa kwanan masara shine babban matsalarsa, kwanan kaza shine babban matsalarsa, za ka je ka samu shi wanda yake mawadacin matsalarsa shine me zai ci ya ji daɗi, ya rasa. A soya masa kaza ya ji bai ji daɗinsa ba, a dafa kaza ya ji bai ji daɗinsa ba, a yi fruit salad ya sha bai ji daɗinsa ba, a yi salad ɗin kaɗai ya sha bai ji daɗinsa ba, ya riƙa neman ina ma a kawo kuli ko ya ɗan ji daɗi daɗi, ya rasa me zai ji ji daɗi, saboda Ubangiji ya zare albarka a cikin rayuwar. Daga yin isha'i yanzu ka je gida ka samu abincinka, wanda ke da food flask an ajiye masa food flask, wanda yake baya da food flask an ajiye masa katuwar langa, rabi sanyi, rabi ya huce, rabi bai huce ba, ko gefe da gefe ya huce, tsakiyar da dan zafi zafi, ya riƙa hada da juna ya ci, ya yi sallar shafa'i da wutar ya kwanta ya barci, ba zai farka ba sai an ce as-salatu khairu minan nawm. Shi kuma wancan ya ci duk abin da ya ga dama, sha duk abin da yake so, ya je kwanciyar ya kasa barci, ya kasa barcin, yana firgice, yana tsorace, wannan na son ya gan shi, wancan na son ya gan shi, kuma in mutum 1000 suke son su gan shi, wallahi 999 za su gan shi ne dan matsalolin kansu, ba dan su taimake shi ba. Shi ya mutu ko ya rai ba shine buƙatar su ba, su dai buƙatar su ta biya a wajensa. Ina jin daɗi a cikin wannan? A sai duk mutumin da zai ganka kawai masifa zai dora maka, shi dai bukatarsa kawai ta kawo shi, shi baya ruwan shi da kai ka mutu ko kai rai, ba abin da ya dame shi. Kila ma ƙarya yake yana maka dariya a fuska, a zuciya cewa Allah tsine maka. Haka waɗansu suke fa. To ina jin daɗi a cikin wannan rayuwar? Ashe lokaci yayi da ya kamata mu ji tsoron Allah, sawa'un masu mulki, masu kuɗi, masu sarauta. Lokaci yayi da za mu rayar da zukatanmu da tsoron Ubangiji subhanahu wataala, da talakawa da ma'aikata da maza da mata gaba ɗayan mu. Alam ya'ni lil ladzina amanu an taksha qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqqi. Lokaci bai yi ba da zukatansu za su kaskanta domin ambatan Allah, domin abin da ake saukarwa na gaskiya cikin Alkur'ani. Har yanzu zukatansu sun ƙi su yi tawazu'u, sun ƙi khushu'i ya shiga cikin su. Wala yakunu kal ladzina utul kitaba min qabl, kada fa su kasance kamar waɗanda aka baiwa littafi da, fatala alaihim al'amadu, lokaci ya tsawo a kansu, fa qasat qulubuhum, sai zukatansu suka ke kashe. Abinda ake nufi lokaci ya tsawo, annabawansu sun mutu sun bar su da wani ƴar tazara ta shekaru, sai zukatansu suka ke kashe kamar ma ba littafin a tattare da su. Wa kathirun minhum fasiqun, da yawan su suka zanto fasikai fajirai. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, ayoyi a wannan babi na magana akan wato ainihin a tunan mutuwa da rage burace-burace na duniya, ayoyi akan wannan suna da yawa. Hadisai kuwa yanzu za mu karanta guda ɗaya ne kaɗai, sai mu ƙyale sauran zuwa mako na gaba. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qal akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi mankibayya. Daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riƙe kafaduna, faqala, ya ce da ni kun fi dunya ka annaka garibun, ka kasance a duniya kamar kai bako ne, aw abiru sabilun, ko matafiyi da ya bi ta gari zai wuce. Manzo Allah bai faɗa masa wannan ba sai da ya dafa kafadunsa, kamar kana fuskanta tana fuskanta ta, in ɗauki hannaye nan dora akan kafadun ka ce kai wani ka zama kaza, kaga nuna abun muhimmanci kenan. Kun fi duniya ka annaka garib, ka zama a duniya kamar bako, aw abiru sabil, ko matafiyi da ya bi ta gari zai dan huta ya wuce, bai zo zama ba. An gane ku? Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Umar Allah shi kare da a gare shi ya kasance ya kulu yana cewa idza amsayta fala tantazir sabah, idan ka kai yamma kar ka jiraci safiya.
Wa idza asbahta fala tantazir al-masa, idan ka kai safiya kar ka jira yamma. Wa khuz min sihhatika limaradik, riki abin da zai amfane ka cikin lafiyarka limaradika, dan idan cuta ma ta kama ka dai ka riko guzurinka. Wa min hayatika limautik, riki abin da zai amfane ka lokacin da kake da rai limautika, dan in mutuwa ta zo ma dai ka riga ka kama abin da zai amfane ka. Abin da yake nufi, ku rinka yin rige kai da rashin lafiya, ku rinka yin rige kai da mutuwa. Ka ɗauka cewa in yanzu lafiya ta kalau, nan da minti 30 masu zuwa ya zan samu kaina ciki. Da haka kar in jinkirta abu, in na san zan iya yin shi yanzu, gara in yi dan kar a jima in kasa yi. Kuma da ya ce idan ka kai safiya kar ka jira yamma, idan ka kai yamma kar ka jira safiya, abin da yake nufi da wannan shine ma'ana idan ka samu kanka da yamma ga wani aikin alkhairi da zaka yi, kar ka ce bari in bar wannan aikin sai gobe da safe. Matukar zaka iya yin shi yanzu cikin ayyukan alkhairi, cikin ayyukan lada, ka yi yanzu, dan ba lalle ba ne baka kai safiyar. Yanzu kana cikin ta, amma abin da zai zo gobe ko baka da tabbata kansa. Ha kuma idan ka kai safiyar kar ka jira yamma, kamar yadda in ka kai yamma kar ka jira safiya. Abinda Abdullahi dan Umar yake nufi kenan, Allah shi kare da a gare shi. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Yayin wa sai mu dakata anan, abinda muka faɗa zama daidai, Ubangiji ta Allah ya sami tarayya cikin lada, abinda muka yi kuskure kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko wannan ya ce a karatun Beirut Road ka nuna cewa sadaka ta nafila ma wajibi ce. A sai dai kai ne baka fahimta ba, amma babu yadda za a ce sadakan nafila kuma in ce wajibi. Ka sa abin suna nafila kuma ka ce wajibi, ai ya zama tufka da warwara. Sai dai abin da na yi bayani lokacin da mutum yake cikin kunci, a lokacin ga ka kai ne ka san halin da yake ciki, ya kwana bai ci ba ko ya yi ni bai ci ba, kuma kana da shi, ya zama wajibi ka bashi. A wannan lokacin ta tashi daga nafila ta zama wajibi. An fahimta ko? Dan ceton rai ne, ceton rai kuma ya zama me? Ya zama wajibi. Wannan shine bayanin da na yi, amma ba wai ina nufin wai an ce nafila ta zama wajibi ba, ko a ce nafila kuma dole, ba zai yiwu wannan. Wannan ya ce ina son a yi nasiha akan rashin ganin girman zunubi, saboda waɗansu sai ka suna cewa yau daidai kuma ai abin ba shirka ba ne ba, Allah zai gafarta. Wannan ganganci ne, ganganci ne lokacin da zaka saba wa Ubangijinka ka ce yau ɗaya dai, kamar ma izgili mutum kewa Allah. Wato ku tuna cewa aikata zunubi daban, faɗin waɗannan munanan kalmomin akwai lokacin da za su kai mutum ga ridda, sun fi shi zunubin illa. Yau ɗaya dai, ma'ana ya Allah ba za ka yi haƙuri ba yau in saba maka yau ɗaya dai. Kan kalmar yau ɗaya mai take nufi kenan? Wannan hadari ne, hadari ne waɗannan kalmomin, hadari ne waɗannan kalmomin. Kuma kamar yadda malamai suke yin bayani cewa bambanci tsakanin mummuni sadiqul iman, wato mai gaskiyar imani a zuciyarsa, da kuma munafiki, shine ganin girman zunubi. Shi mummuni komin kankantar zunubi sai ya gan shi kamar ga gingime man dutse ne gashi nan zai danne shi, dan baya kallon kankantar zunubin, yana kallon girman wa ya sabawa ne. An gane ko? Amma munafiki kuwa duk girman zunubi sai ya riga ganin shi kamar kuda ne ko wani sauro ya ta kusa da idansa ya haka ya kaɗe shi da hannu. Wato kenan alamar ganin girman zunubi wannan alama ce ta girman imani. Idan mutum yana ganin girman zunubi, alama ta mutum yana ganin wannan zunubin ba komai ba ne, wannan ba komai ba ne, to kuma wannan alama ce ta raunin imani tattare da mutum. An gane ko? Kamar yadda Anas dan Malik ne ko wani ne yake faɗawa almajiransa cikin tabi'ai, kukan ga waɗansu zunubai waɗanda kuna ganin ku wulaƙantattu ne akan idan ku, kamar ba komai ba ne ba. Wa kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-mubiqat. Mu ko a lokacin annabi muna ƙirga waɗannan cikin manya-manyan zunubai, kuka yanzu kuna ganin ba komai ba ne ba. To kaga wannan ai darajar imanin ce ta sha bamban tsakanin wannan da wannan. Da haka da yayan uwa, ganin girman zunubi alama ce ta imani, ganin cewa ai bai taka kara ya karya ba, wannan alama ce ta raunin imani a tattare da mutum. Da haka ya kamata mu kiyaye wannan. Kuma idan ka ce ai ba komai, ai ba komai, ba haka ba ne ba. Shedan na iya rinjayar ka ka fada, shedan na iya rinjayar ta in fada, amma ya kamata in tuna cewa na saba wa Ubangiji, kuma ya kamata in tuna cewa abin yana da girma.
Ba wai girman shi zunubin kaɗai ba, girman wanda na sabawa shine abin da yake da alaka da abin. Yanzu da ka saba matarka da ka saba wa mahaifiyarka, kowanne sunan shi ka saba. To amma wanne ka fi jin girma? Kila ya zanto cewa laifin da kai wa mahaifiyarka kankane ne idan an kwatanta da wanda kai wa matarka, amma sai wannan na mahaifiyar ta kai fi damun ka a zuci sama da wa wanda kai wa matarka, don saboda me? Saboda girman ta ita wadda ka saba wa din a zuciyarka, kimanta darajar ta a wajenka. Ina fata an fahimta. To wannan shi ya kamata dan adam ya riƙa halartowa a cikin zuciyarsa dangane da zunubi. Wato dai zan iya fadawa cikin zunubi, zaka iya fadawa, wani ma zai iya fadawa, amma kada baki na rinka furta dan wannan ko na ai ba komai ba ne, ko Allah mai gafara ne mai jin kai ne, ko bayan babban hanyar da zan bi a gafarta mu din ko kuma a jikan nawa ba. Yadda Allah ya siffanta bayi na gari, bai ce ba sa yin zunubi ba, amma ya ce idan sun yi zunubi sai su tuna Ubangiji, sai su rinka neman gafara. Walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wannan ita ce alama ta imani. Allah mana gaman katar. Da haka duk wanda ka ji cikin abokananka yana wannan, sai kai ƙoƙari ka ja hankalinsa ka nasihance shi. Wannan yake cewa mutum ne ya saki matarsa, ta fara idda bata gama ba sai mijin ya rasu, to ya matsayin iddarta da kuma takabarta? Idan mace miji ya sake ta, sakin da akwai kome a cikinsa, ta fara idda bata ƙarasa ba sai ya mutu, to daga lokacin da ya mutu kuma sai ta shiga takaba. Waccan idda da ta fara ta rushe, yanzu za ta fara takaba daga farkonta zuwa ƙarshen ta, wata 4 da kwana 10. Kamar yarinya ce aka yi mata aure kafin ta balaga, kuma miji ya sadu da ita, kuma daga baya sai ya sake ta. Kaga iddata anan shine wata nawa? Wata 3. Tunda ba ta jini ballantana ka ce jini 3, sai ta yi wata 3. To ta yi wata 1, ta yi wata 2, sai kuma jinin al'ada ya zo mata. To sai ta ƙarasa jini ɗaya ya zanto cikon wancan watanni biyun, ko kuma ta yi jini 3 a jere. Jini 3, hukunci ya canja, sai ta koma hukuncin da ta samu kanta a ciki. Hukunci ya canja, da haka a wannan lokacin sai ta koma ƙididdiga ta hanyar jini. Kamar kuma a ce mutum ya saki matarsa tana yar shekaru 50 ko 55, ta je za ta yi idda, ta yi jini ɗaya sai kuma jini gaba ɗaya ya ɗauke, ta daina. To sai ta ƙarasa sauran, a sai ta yi fara lissafi da mai watanni, sai ta yi wata 3. Daga lokacin da ta samu kanta daga wani hali zuwa wani hali, za ta koma hukuncin wancan halin ne da malamai suke yin bayani ke. Wannan yake cewa yakan sayawa mahaifiyarsa ko dai tufafi ko kuma wani abu na ci haka wanda zai dan faranta mata rai. To ita kuma da ya kai mata sai ta baiwa jikokinta. To ya zai ci gaba da yi ko ba zai yi ba? Yo ai ta auren ta wannan din ba faranta mata rai yake. Ba za ka daina ba, kai dai Allah ya san ita ka ba, kuma Allah ya san kana son ta ci ko kuma ta yi amfani da abin. Amma ita kuma ya fi faranta mata rai ta ga ita ce ta baiwa. Yanzu kila inda kai zaka so wa jikokin naka na daban, ita ba zai burge ta ba, sama da a ce jika ya ji cewa ita ce ta yi masa. Ya kamata ka gane wannan. Yanzu misali, duk yana da kyau mu riƙa kallon wannan. Akwai lokacin da za ku je ka raka matarka gidansu don wani zumunci, sai ka ɗauki kuɗi ka bayar, ka ba ko iyayenta ko yayyanta ko kannanta. To wanda zai fi mata daɗi a rai inda za ka tambaye ta, ka ba ta ka ce ga wannan kyaye zumunci a gida, ko da me da me kike sha'awar ki saya ki kai musu, ka taya ta da shawara, sai ka ce idan an je ki bayar. Ko da ita ta yi natan kai kai nakan daban, to ita natan ya fi mata daɗi. Ta je ita ta yi dan yan wata za ta tunawa wance ce ta kawo mu, wance ce ta kawo mu. Wannan shine yake faranta ita mahaifiyar rai, jikokinta su riƙa jin ita ce ta yi musu. Yadda zaka je kai wa jikokin a gabanta, to za ta dan ji daɗi ta ga jikokinta sun yi ado, amma ita za ta so ne su riƙa tana ta koda bayan bata nan cewa ai Kakar mu ta yi mana kaza, kakar mu ta yi mana kaza. Kai ma zai dan ka tana zaka tuno wani abin da wata kakar ka ta yi maka, kuma zaka ji kana daɗi, kana jin daɗi sosai da sosai. Inda aka kai ka wajen yaye ko inda aka je lokacin da aka yi ma shayi, yadda da yake yi a da, yanzu abubuwa kila sun dan cancanta, amma mutum zai tuno abubuwa da dama irin wannan. To haka a nan gurin ba za ka daina yi mata ba, za ka rinka yi mata, illa iyaka idan kana son ka faɗa mata cewa babu laifi ka faɗa mata cewa zan so wani abin ko da so ɗaya ne in ga kin sa ko kuma in ga kin ci, ina jin daɗi idan da za ki sa. To kila sai ta riƙa sawa ɗin har kafin ta bayar, ko ita ma ɗin kafin ta bayar ɗin kuma ta ci wannan abin in abin na ci ne. Ina ga abubuwan masu sauƙi ne kaɗai, kar su dame ka da yawa. Allah zai baka ladan ka cikakke gwargwadon kyakkyawan niyyarka. Wannan yana maganar cewa ya so da dama idan ya zo sallah sai ya rinka jin kamar rihi zai fito masa, wani lokacin ma har ya fito, amma inda ba sallah din ba ne, ba lokacin sallah ba ne, baya jin komai tattare da shi. To wannan dai ya kamata idan rashin lafiya ko kuma wasu wasi na shaidan, kila abin gaske ne haka din ne, kila kuma kai ne kake jin kamar haka. Tunda wani sahabi ya taba zuwa wajen manzo Allah yake faɗa masa makamancin larura irin wannan. Manzo Allah yake cewa shaidan yakan zo rinka busa duburar ɗaya daga cikin ku har ya rinka jin kamar yayi rihi, bayan ba rihi yayi ba. Shaidan zai zo dan ya wargaza ma sallah, ya riƙa busa mutum dubura. Da haka sai manzo Allah ya ce idan ɗaya daga cikin ku ya samu kansa a wannan hali, to kada ya ce zai yanke sallarsa har sai in ya ji ƙara ko kuma in ya ji ɗoyi. In ya ji ɗoyi ya tabbatar rihi kenan, in ya ji ƙara ya tabbatar, amma da in iska ne kawai ya ji kamar iska, to wannan kawai ya karyata shaidan, shaidan ne yake nema ya jefa masa wasu wasi a cikin sallarsa. In ko abin gaske ne yana jin ƙaran ko yana jin wannan, to kenan kila yana da wata larura kenan ta wadda baya iya riƙe alwala, sai ya bincika don ya tabbatar me ya same shi. Amma a cikin wannan hali lokacin da yake larura, matuƙar lokacin da zai yi sallah ya yi alwalarsa ya shiga ciki, to ko da wani abu ya fito tunda ya zama larura babu yadda ya iya da shi, kuma bai wargaza masa sallarsa ba. Na'am.
Cin abin da aka ba mutum, shi kuma mai ba ɗin ya ba ni don wani farin cikin, misali kamar cin bal, sai farin ciki wani cin bal sai ya ɗauki kyauta ya ba mutane don farin cikin haka. Mene hukuncin cin abinci?
Wato kai da ya baka wani abu ka ci baka yi laifi ba, shi ya yi farin ciki kamar kulab ɗinsa ya ci ƙwallon kafa ya ɗauki kuɗi ya baka, ko ya ɗauki wani abu ya baka ka ci, kai baka yi laifi ba. Amma shi wa ya ce masa wannan abin a yi haka? Wa ya ce masa wannan wani abin farin ciki ne da har zaka ciyar da kuɗi a kansa? Shi zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama game da wannan. Kai ja'izi ne a wurinka, ko ka ci ko ka ci, in ka ga dama ka ce zaka ci, in ka ga dama ka ce ba za ka ci ba. Ina fata an fahimta. A wancan malamin me abin da ka tambaya ɗin nan? Ya manta ina jin. Na'am.
Na ji wani malami ya ce duk mutumin da kake abotaka da shi a duniya, to in ma mutumin kirki ne ko mutumin banza ne, to a ranar kiyama za ku tashi kai da shi.
Su suna so su faɗakar da kai cewa idan za ka yi magana da mutum kan abin da yake na kirki, to sai ka jingina lamirin. Malam kai ne ka tashi da daddare, in ce kai ne ka tashi da daddare za ka yi kiyamun laili, sai ka tuna da kaza, kaga wannan kyakkyawan fata ne. Amma kai ne ka je gidan giya ko ka bi ta gidan, a sai dai ka ce mutum ne ya bi ta gidan giya, kaga wani wato ka kawar da lamirin. Yana daga cikin ladabin magana kenan. Ladabin magana ne gaba ɗaya, ba lallai sai tambaya tsakanin malami da malami ba, ko aboki da aboki suke magana. Wannan yana da kyau mu kiyaye shi, mukan yi wannan kurakuran ya so da dama. To amma idan mutum ya kiyaye sai ya ga ya shi kanshi bai gunduri mutane bayan ana magana da shi. Wato idan ya zanto cewa abin da wani malami ka ce ya faɗa cewa duk wanda yake da aboki to za a tashe shi ne akan yanayin abokinsa. In abokin mutum ya zama na kirki, to shi ma a tashe shi a hali na kirki. In ya zama ba na kirki ba, a tashe shi a halin da ba na kirki ba. Akwai hadisi na manzon Allah da yake cewa innamal mar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Wannan hadisi ne sahihi. Dan adam yana kan addinin abokinsa ne, dan haka kowanne ya duba ya ga yaya abokinsa yake. To yadda lamarin yake shine, duk wanda ka mayar da shi abokinka kake son shi a musulunci, dalilin so din ya kamata ya zanto addini kafin komai. Dalilin so din, dalilin abutar, addini, ilimi, sunna, to su ne dalilan abutar.
Ta yadda in ya saba addinin za ku saba, in ya saba sunnar za ku saba. Amma ya saba addinin kuna tare, ya saba sunnar kuna tare, yana aikata munanan ayyuka kuna tare. To yaddar wato duk wanda ya haka kamar ya yarda da wannan ayyukan kenan. To wannan shine dalilin da zai sa a tashe su tare a ranar tashin kiyama. Dan ar-rida bil kufri kufrun war rida bil dhanbi dhanbun. Yadda da kafirci kafirci ne, yadda da zunubi kuma shi ma zunubi ne. Shi yasa aka ce idan kana tare da mutane sai suke shiga cikin wani zance na saba Ubangiji, ko dai ka hana su ko ka tashi. Fa arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, tashi ka ba su waje har sai sun koma wani zancen da ba wannan ba. Domin idan suna yin zancen kuma mutum yana zaune tare da su, to za a ba shi zunubi irin yadda su ma za a ba su zunubi. Dan Allah ce innakum idzan misluhum. Mutum yana zaune da mutane sai suke izgili saboda wani abu na dokar Allah, a yi dariya a shakata, a yi dariya ana shewa, daidai yake hukuncin shi da su, kamar yadda aya ta bayyana cikin suratul nisa. Na kawo mana lokacin da Umar ibn Abdul Aziz ne ke halifanci, aka kawo waɗansu mutane sun sha giya, yasa da ai musu bulala ta shan giya. Sai ɗaya daga cikin daga hannu ya ce wallahi ni ban sha ba, kawai ina zaune da su ne, hasali ma azumin nafila ne a bakina. Sai ya ce a fara bulalar da shi, a fara ta kansa. Aka ce ya bai sha giya ba za ka ce masa bulala? Allah ya ce a Ubangiji ta'ala ya ce wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadithin ghairi innakum idhan mithluhum. In kun zauna tare da mutane suna sabo, to kuma kun zama irin su. Yace a fara da shi tunda ya zauna tare da su. Mutum ya je zauna da yan shan giya, suna shan giya, shi na shan coca cola, amma ana ta hira bai damu ba, kaga baya fushi kan ana sabon Allah. Idan za a yi hukuma sai a masa haddashi. Mutum ya zauna da yan dare, shi ba dare yake ba, ya zauna da yan caci, shi ba cacen yake ba, ya tafi gidan mata tare da abokanansa da suke neman mata, amma shi a ce kaza ce astaghfirullah astaghfirullah, amma da shi ya raka so aka je aka dawo. Ah, wani astaghfirullah bayan ka je wajen, ai a istighfarin ka za ta fi zama cikakkiya idan mutum bai je wajen ba. To dan haka dai wannan tarayyar da aka ce abokin mutum zai yi tasiri wajen sakamakonsa, ma'ana matuƙar yana sako kuma abokantar ku ta ci gaba yadda take, ba ta canja ba abin da yake zo a kanta, to wannan ya nuna mutum ya yarda da wannan abin da abokinsa ke yi kenan. To ta hanyar hakan ne shi uquba za ta same shi ko azaba ko sakamako mummuna zai same shi, don ya yarda da abin da yake yi. Don idan baka yarda ba, abotar za ta yi rauni, ko ma ku rabu gaba ɗaya, ko kuma ya daina. Ɗaya daga cikin ukun nan ya kamata ya faru, ko dai ya daina gaba ɗaya don ku ci gaba, ko abutar ta yi rauni, ko kuma ya zanto babu abutar gaba ɗaya. Amma idan ya zanto ba ɗaya cikin ukun nan da ya faru, abin nufi abutar tana nan yadda take, bata yi rauni ba, bata yanke ba, kuma shi bai daina saban ba, abin nufi mutum ya yarda da wannan saban kenan, dan haka yana da zunubi a kai. Ku yi haƙuri akan haka, lokaci ya riga ya ja da yawa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.
وفي الأرض قطع.